Kamar dai yadda kuka sani, a yau 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 aka rantsar da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban Najeriya. Sai dai a cikin sha'anin rantsuwar an karo da matsaloli ga wasu manya-manya a faɗin ƙasa Najeriya, ciki kuwa har da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da uwar ɗakinsa, wato Profesa Hafsa Ganduje, inda tun bayan jiya 28 ga watan Mayun ɗin suka bar Kano domin su je rantsuwa, inda dama tuni tsohon gwamnan jihar Kano ya ba da tabbacin cewa shine jagoran baƙi na ɓangaren jihar Kano, don haka ba zai tsaya wajen ba da rantsuwa da kuma handing over da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, zai tafi Abuja domin kuwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi a can Abuja. Sai dai tun bayan tafiyar shi Abuja nan a Kano ana nan ana gudanar da yadda za a gudanar da rantsuwa, inda aka yi handing over tsakanin sakataren gwamnati da kuma sabuwar gwamnati. Sai dai an yi karo da wani abu na ban mamaki a kafafen sada zumunta, inda aka hangi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da mai ɗakinsa Profesa Hafsa sun je shiga ɗakin taro na Eagle Square da ke Abuja, inda ma'aikata suka hana shi shiga bayan ya nuna musu shaidar katinsa. Suka ce mai wannan shaidar katin na wajen manyan baƙi sunan shi golden card, don haka wanda aka bashi an bashi ne irin na raw materials, wato na others, inda zai kowa da kowa zai je ya zauna, inda talakawa za su zauna, wanda hakan bai yi wa Dr. Abdullahi Umar Gandujen daɗi ba, wanda ya riga har ya yi tsayuwa ta tsawon minti 10 a wajen kafin daga bisani kuma ya je ya samu waje ya zauna tare da mai ɗakin nasa, wato Profesa Hafsat Ganduje. Wanda wannan jawabi dai da kuma wannan labari wanda a yau shine wanda ya dinga zagayawa a kafafen sada zumunta, kuma tare da tsokanar tsohon gwamnan jihar Kano, inda mutane suka dinga tsokanarsa cewa ya yi gudun gara kuma ya faɗa gidan zago. Kamata ya ce tsohon gwamnan ya tsaya a jiharsa ya yi rantsuwa, tunda ba cin mutuncinsa za a yi ba, ba wani abu za a mai ba, amma ya gudu domin gudun kar a ci mutuncinsa. Don haka wancan cin mutuncin da aka yi mai a Abuja lallai ya fi wannan cin mutuncin da za a mai a jihar Kano. Sai dai wasu dama suna ganin cewa a hirar da jagoran siyasar Kanan, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda mai gida ne ga zababben gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa ya yi jawabin jiya ya ce ba Abuja ba za su je ba, idan sun je Abuja ma za su ga me zai faru. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan abin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar maƙarƙashiya ce. Sai dai wasu suna ganin cewa abin da ma'aikatan suka yi sun yi shi ne bisa doka, domin kuwa iya umarnin da aka ba su da shi za su yi amfani. Don haka sun yi amfani da tikitin da aka bawa Dr. Abdullahi Umar Gandujen da mai ɗakin nashi ne, don haka suka tura su inda ya dace, wanda nan ne wajen zaman su da aka tanadar musu. Sai dai hakan bai yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, daɗi ba, inda yake ganin cewa lallai ba a kyauta masa ba, duba da yadda ya wahala da ɗawainiya kuma da gwamnatin da ake rantsarwa, a ce yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka ba da gudunmawa, amma kuma ba a ba shi wancan kati ba. Hakan ake ganin cewa ba a kyauta wa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a yanzu haka tuni 'yan tsagin Kwankwasiya NNPP suka samu abin tsokana suke ta tsokanarsa. Don haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu suna ganin cewa gwanda haka kuma wannan ita ce makomar siyasa. In dai kuwa haka Dr. Abdullahi Umar Gandujen zai yi makoma a siyasa, lallai kuwa makomarsa za ta zama babu kyau. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje dama tuni ya koka bisa yadda ake mai riƙon sakainar kashi a jam'iyyar. Don haka ya koka tun a baya, ya ce jam'iyyar da ya yi wa wahala ita ce take mai riƙon sakainar kashi. Don haka mutane suke ganin cewa abin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya dace, kuma shine abin da ya kamata a ce dama an yi masa. Wasu kuma suna ganin cewa hakan da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ba daidai ba ne. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya taƙaita kuma ya sa ƙarshen wahala kenan. Kuma mutane ya kamata a ce a dinga yaɗa alkhairi ba kuma sharri ba.